شر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan daura albarka ta wannan littafi al-asas bi jam'i qasaid salas fi aqidati ahli sunna wal jama'a, wanda muke gabatarwa a wannan markazi na Hamza bin Abdul Muttalib da yake unguwar Ɗorayi Babba a cikin birnin Kano, wanda yau shine zaman mu na biyar kenan, na biyar kenan insha Allah, wanda yau dace da 5 ga watan Safar shekara ta 1444, wanda ya dace da 2 ga watan tara shekara ta 2022. A wanda idan ba a manta ba, a jiya mun shiga ɓangare da uku, ko a ce juzu'i na uku da ke cikin wannan littafi na al'asas bi jami'il qasaid salas fi aqidati ahli sunna wal jama'a, wanda wannan juzu'i na uku shine ta wannan kasida a mai suna Rawdatul Mu'tasi tash'iru Abi Muhammad Na'isi ala qasidati Imam Musa bin Muhammad al-Andalusi, wanda a mun tsaya akan baiti na 9. Yau za mu tashi baiti na 10, ko haka ne? Insha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. وسبقتهن إلى الفضائل كلها لا فخر هذه نعمة الرحمن، حتى تمكنت إلى ألياعها السبق سبقي والعنان عناني. مرض النبي ومات بين ترائب صافي الصريرة بي من الرضوان، إذ سال عيني من فراق حبيبها فاليوم يومي والزمان زماني. زوجي رسول الله لم أرى غيره عجبا به من رحمة وحنان، وهو النبي وخير من وطئ الثرى الله زودني به وحباني، وأتاه جبريل الأمين بصورتي في حلية وبقارة وأمان، متلألئ الأوراق تطوي عفتي فأحبني المختار حين رآني، أنا بكره العذراء عندي سره والسر أشرف ما على الزوجان. Nana Aisha take faɗa, ko wannan malami yake faɗa a kan harshen Nana Aisha, cewa wasa baqatuhunna ila al-fada'il kulliha, na rigaye su zuwa ga dukkanin falaloli gaba ɗaya. La fakhra, babu alfahari, hadi ni'matur rahmani, wannan ni'ima ce ta Allah ar-Rahman. Hatta tamakkantu ila aliyaiha, har na kai zuwa ga tsororuwar falaloli, fasabqu sabqi, wannan rigayan sabqi rigaye na ne, wala ananu anani, wannan linzamin gudun ko na rigayan linzami na ne, ni na riga su. Mana dukkan wata falololi na matayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za ga Aisha tana gaba gaba a cikin matayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tana da wasu fasa'is da Allah ta'ala yake kwance ta da su, wanda suke wa ƙari akan kasantuwarta matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa ummul mu'minin. To bayan ta faɗi wannan sai ta fara zayyano irin falalolin wanda suke cewa ta rigayi da yawa daga cikin matan manzon sallallahu alaihi wasallam, wa'insu falalolin ta riga su, ta fi su. To suke cewa mariban nabiyu, daga cikin falalata ta wannan ɓangaren, tunda a jiya mun faɗi wato falalolinta wanda za ka iya taɓawa ko wanda za ka iya gani da ido ko ka taɓa da hannu, ko tunda an ce wato an ni aqulu bayyinan an fadliha ko mimma yuhassu wa halla fil furqani, ko kaza a cewa zan bayanin falalarta, falalar da ake iya taɓawa ko a ganta da ido, shine mimma yuhassu wa halla fil furqani. To nan kuma da ta ce wasu baqatuna ila al-fada'il kulliha, na rigaye su zuwa ga falaloli da yawa, to sai ta fara bayani take cewa abu na farko a sani cewa mariban nabiyyu wa mata baina tara'ibi, wato ma'aikin Allah ya yi rashin lafiya, wa mata baina tara'ibi, ya kuma rasu ne wato ana a jingina a kirjina na riƙe shi.
Safi sarirati bi, yana mai wankakkiyar as-sariratu shine alqalb, mai wankakkiyar zuciya game da ni minar ridwani, saboda yadda da ni da shi. Sa ya ce ƙarshen rayuwarsa a komar da shi ɗaki na ijiya. Sauran matan suka haƙura, sauran mata nasa suka haƙura cewa ijiya a ɗakin nasa, tunda ya nuna cewa wato ya fi son ijiya a mai ɗakin amaryarsa. Haka suka haƙura suka sallah. Wannan falalar ce. Kuma sai ya zama to a ɗakin nata ma a jikinta ya koma ga Allah sallallahu alaihi wasallam. To safi sarati bi min radwani idan sala aini min firaq habibiha, lokacin nan da idanuwa na suka rinka kwaran yadda hawaye wa saboda rabuwa da wato ainihin masoyin idaniyar, wato alfal yawmu yaumi, wannan yinin fa yini na ne, waz zamanu zamani, zamanin ma da ya koma ga Allah din zamani na ne, domin a ɗaki na yake. Duk wannan lokutan da duk da gurin da yake da kaza da kaza duna wani Allah ne ya bani wannan falala, ce lokacin da zai koma ga Allah yana tare da ni. Zauji Rasulullah, ka kuda ka tare, mijina fa shine ma'aikin Allah, lam ara ghayrahu, ban taba ganin wani namiji ba in ba shi ba. Ajaban bihi min rahmatin wa hanani, wato kai mamakin tausayinsa da soyayyarsa ga ainihin wato ainihin iyalinsa. Ajaban bihi min rahmatin wa hanani. Wa huwa nabiyyu, shine dan aikin Allah, wa khairu man wadi akthara, kuma fi alkhairin wanda ya taka ƙasa i tafiya. Allahu zawwajani bihi, Allah ta'ala ya aura mun shi, wa habani, kuma ya bani kyautarsa. Wa atahu Jibrilul aminu bi surati, kuma asalin auren ma bari in ba ku labari. Asali mala'ika Jibrilu ne izo da surati da surata, izo da surata hotona zuwa gare shi sallallahu alaihi wasallam, fi hilyati, cikin wani ado, wa waqarati, da kamala, wa amani, da aminci, mutala ali al-auraki, wannan hoton takaddunsa suna kyalli, suna da kyau, ta ɗuwi ifati, wato suna kunshe da mai kamewa ta da kamalata. Fa ahabbani al-muqtaru hina ra'ani, take al-muqtaru manzon Allah sallama take isoni hina ra'ani, lokacin da ya gani. Domin ruwaya ce to take sahihiya a cikin Bukhari cewa ma'aikin Allah lokacin da Allah ta'ala zai masa umarni ya usna na Aisha, mala'ika Jibril ya zo masa da ita da hotonta a cikin takarda, duk kafin a samu kyamara. Saboda mu'jiza aka kawo wannan, aka kawo masa hotonsa sallallahu alaihi wasallam, ya ganta ice shikenan ya karɓa. Wanda inda a ce kafin kamara ne aka gaya wani kafin sai ya ji kai anya ko ƙarya ne, ba zai yi ba. Amma gashi mai wato ijazi na gaskiyar addini, sai ga abubuwan nan zamani yana zuwa da su. Wanda in wani kafin ne kafin kamara sai ce shi za a zo da abu hoton wani a ce a zo da shi a takarda, ai ba zai yi ba. Kisa duk abin da aka gaya mana a kiyama zai faru, wa kai da zai faru. Akwai abubuwa da yawa tunda ba akan matsalar muke ba, amma tunda mun kai irin ga misalan irin wannan za mu iya ɗan tunowa mu. Akwai abubuwa da suke inda kafin zuwan technology ne wani kafin yaji sai ya karyata, ba zai yiwu ba. An fahimta? Akwai su da yawa wanda sai gashi Allah ta'ala sai ya fitar da wata aya wanda wannan abin da zamu yi shi wanda shi zai ƙara gasgata ka, idan mutum ka ƙara gasgata imani da Allah, ka ce lalle addinin musulunci shine addini na gaskiya. To kaga irin wannan misalin cewa mala'ika Jibril ya zo da hoton na Aisha a cikin takarda, ko inuna manzon sallama, manzon sallama ya gani a take ice yana son ta, fa habbani mukhtaru hina ra'ani. Yau take ta ana bikiru wal azra'u, ni ce bikiruhu, wato matarsa yarinya ɗanya ce bikir, ko ka ce azra'u, ko take ɗanyen yarinya da babu wanda ya taɓa taɓa ta, ce azra. Indi sirruhu, dukkanin sirrinsa yana gurina. Domin manzon sallam ya aure tana yarinya ko shakaf.
Sallallahu alaihi wasallam. Indi sirruhu, duka sirrinsa yana gurina. Wasirru, kuma shi sirri, asrafu ma ana zawjani, shine mafi tsadar abinda ma'aurata suke kiyayewa. Wasirru ashrafu ma ana zawjani, abinda wato shine mafi tsadar abinda ma'aurata suke kiyayewa, suke koyewa. An fahimta? Nan da aka ce ana nufin a san kalmar da kan inaya ne, kulawa ko. Wasirru ashrafu ma ana az-zawjani. Ana hibbuhu, ni ce masoyiyarsa. Wan nassu yahmilu qawluhu, domin nassi ko ka ga nassi yahmilu qawluhu yana ɗauke da me ko faɗin sa cewa me ni ya fi so. Da saboda makaranta ba ko. Ana hibbuhu wan nassu yahmilu qawluhu wa badi'uhu fi manzili qamarani. Wa takallama Allahu al-azim bi hujjati fi an-nur tanwiran min al-burhani. Ya dhaka mahalan idh tasukku bi tuhmatin wa bara'ati fi muhkam al-qur'ani. Wallahu khaffarani wa 'azzama hurmati, ana ummu man ya'tazzu bil imani. Aw ma 'alimta bi anna rabbi sanani wa ala lisani nabiyhi barrani. Wallahu fil qur'ani qad la'ana alladhi qad 'ada yarmini bi qubhi lisani, bal qad nafa al-iman an qalbi alladhi ba'da al-bara'ati bil qadih ramani. Wallahu wabbaha man arada tanaqqusi kay la yukhala al-ithmu bin nuqsan. Wa take cewa ana hibbu, ni ce nan dai masoyiyarsa. Wan nassu yahmilu qawlahu, wato nassi yana ɗauke da faɗinsa cewa ni ya fi so ko. An tambaye shi wa ka fi so, an ga yace Aisha ko, kace daga mazaje fa yace Abubakar, yace babanta ko. To wa badi'uhu fi manzili qamarani, abokanan kwanciyarsa fi manzili ko, wato qamarani waɗansu watanni ne guda biyu fi manzili, wato a ɗaki na. Mana abokanansa an ga da suke kamar wato wata guda biyu haka suke kwance da shi, ga ma'aikin Allah ɗin, ga Abubakar, ga Umar ko. To wannan falala ta ce duk cikin matan ma'aiki babu wacce Allah ta'ala ya bata wannan falalar kan cewa idan mutum ijiya a ɗakin, an gane, koma ga Allah a ɗakin kuma abin da shi a ɗakin. Bal ma bayan abin da shi an ƙaro aminansa aka ce duk su kwanta a ɗakin. Da kaga wannan ai fallace wacce take babu wata samu duk duniyar nan, babu wata take wannan falalar sai duk duniyar nan babu wata mace da Allah ta'ala ya ba ta wannan falalar tunda aka fara duniya har ƙarshen ta, babu wanda yake da wannan falalar sai ita. Ce a ɗakin ta dai ga ma'aikin Allah, ga aminansa, waziransa a kwance su uku kuma a ɗakin. Gane, wa badi'uhu fi manzili qamarani, wa ana hibbuhu wan nasu yahmilu qawlahu wa badi'uhu fi manzili qamarani. Wa takallama Allahu al-azim bi hujjati, Allah ta'ala da kansa yi magana da mai da hujjata akan cewa ban aikata abin da ake zargina da shi ba na batanci ko. Fi nur, a cikin nur, tanwiran min al-burhani, domin haskakawa min al-burhani, ai irin ta dalili ko, min al-burhani irin ta dalili, haskawa ta dalili. Allah ta'ala wa isa da ayoyi da yawa a cikin suratul nur yake bayanin cewa mai abinda ake waɗansu suke zargin ta da ta aikata ba haka ba, wahayi ake, ba shaida wani ɗan adam ba ko, wahayi Allah ta'ala ya saukar da ayoyi yake wanke ta akan tuhumar-tuhuman da wasu daga cikin munafukai da kuma daga cikin wasu sahabbai da suka rudu da jita-jitan da ake yadawa suke faɗa. Allah ta'ala ya saukar da wahayi yake tsarkake ta cewa ba haka bane. An fahimta? Aka ce ya zaka mahalan, ya kai wancan mahalan ka ba a hankali, idh tasukku bi tuhumatin, lokacin da kake buge-buge da wata tuhuma, wa bara'ati, alhalin tsarkake ni, fi muhkamil qur'ani, yana cikin qur'ani, wanda yake buge-buge da tuhuma hanyo yake yayyadawa, to iba a hankali ko wanke ta me yana cikin alqur'ani. Allah ne da kansa yace bata aikata ba.
Balma hakan bai makama da ita ba, bai dace a kusantar da ita zuwa ga wannan ma'anar ba kwata-kwata. An fahimta? Isa Allah ta'ala yake cewa mai wato an ya'izukum Allahu an ta'udu limislihi abadan in kuntum mu'minin. Allah ta'ala yana muku wa'azi da kansa wa idan mutum ƙara komawa zuwa ga irin wannan tuhuma inda ku mu'mine ne. Kaga Allah ta'ala yayi wuni akan irin wannan tuhumar da ake masa. An fahimta? To aka ce wa ake cewa wallahu khaffara, Allah ta'ala ya bani kariya, wa azzama hurmati, kuma ya girmama alfarmata. Ana ummu, ni ce mahaifiyar man ya'tazu bil imani, duk wanda yake wato yake jin izza da shi mumini ne, to ni ne mahaifiyarsa. Duk wanda yake jin ma'ana shi mumini ne, to ni ce mahaifiyarsa, ni mahaifiyarsa ce. To annabi aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhum ummahatuhum. Manzon sallam ya fi ka cancanta a karan kanka, wato ga kanka din, wa ummahatu ummahatu, matayansa kuma ummahatuhum, iyayensu ne mata. Mana ma'ana matsayin na Aisha da shauran mata matsayin uwayen mu'mine ne. In ka ga na Aisha kamar ka ga mahaifiyarka ne, matsayinta irin matsayin mahaifiyarka ne, wa aula, bal ma ta fi mahaifiyarka, domin alaƙarta da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ake cewa ana ummu man ya'tazzu bil iman, ni ce mahaifiyar wanda yake jin izza da imani, shi mumini ne. Take cewa awa ma alimta, shin baka sani ba ne cewa bi ana rabbi sanani, cewa Ubangiji na sanani ya tsare ni, ya katange ni, ya bani kariya, wa ala lisan nabiyyi barrani, kuma akan harshen annabinsa wato ya kuɓutar da ni, ya barranta ni game da abin da ake yadawa a kaina. Baka san da haka ba ne? Wallahu fil qur'ani qad la'ana alladhi, Allah ta'ala da kansa a cikin alqur'ani ya ainihin la'anci wannan qad ada yarmini, wannan da ya dawo wato yarmini yana jifa na bi qubhi lisani, da mummunan harshen sa, cewa ai kaza ai kaza ai kaza. Allah ya hana, an gane? Bal ma yayi la'ana akai, kuma wani ya ci gaba da maimaitawa. Bal qad nafal imana, kai bal ma dai Allah ta'ala ya kore imani an qalbin ladhi, gabarin zuciyar wannan da ba'adal bara'ati, bayan barlanta ne gabar da laifin da ake faɗa, wato ramani bil qabili, ya kuma zo yana ta jifa na da mummunan zance cewa na aikata kaza kaza. Allah ta'ala mai qadna fal imani, ya kore imani daga zuciyarsa. Ko tunda an ce in kuntum mu'minin, in dai ku mu'mine ne, to kai kenan wanda bai bari ba ba mu'mini ba ne. An ce Allah ta'ala ya ce masa ba mu'mini ba ne, an kawo sharadi, in dai kai mu'mini ne kanka aikata kaza, to kuma sai ka aikata, kaga kana nuna cewa ni ba mu'mini ba ne kanka. An fahimta? Wallahu wabbaha man arada tanaqqusi, Allah ta'ala ya aibatawa man arada tanaqqusi, duk wanda ya nufaci wato wa tauye ne, an gane? Kai la yuqala al-ithmu bin nuqsani. Wa Allah ta'ala yayi haka ne ya aibanta wanda wato inufaci tauye min daraja, ya aibata shi domin me? Kai la yuqala al-ithmu bin nuqsani, kada a auna wato girman zunubinsa da tawaya. Kisa Allah ta'ala mai ya zargi duk wanda yake mai zarginta, ko zai zamanto cewa hakan ya nuna cewa zunubin nasa ba kaɗan ba ne. Mana zunubin nasa ba za a auna masa ba zamanto cewa an cire wani abu, a'a cikakke ne za a auna masa zunubin nasa. An fahimta? Wallahu kadzaba qadhi bi basha'atin, Allah ta'ala ya ƙaryata qadhi bi basha'atin, mai mun ƙazafi da mummunan aiki, ko shine basha'a, ifkan saboda ƙaryarsa da ƙirƙiransa, wa sabbaha nafsahu fi shani, kuma Allah ta'ala ya tsarkake kansa fi shani game da sha'ani da. Nan ba makaranta ba ko? Wallahu kadhaba qadhi bi basha'atin ifkan wa sabbaha nafsahu fi shani. Inni la muhshinatil idari bari'atu bi bara'ati al-athari wal furqani. الله طهرني وقرر عفتي ودليل حسن طهارتي إحصاني والله أحصنني بخاتم رسلي Ya habbaza al-ihsan bir rahman bin nuri a'la Allah rayata himyati wa adalla ahla al-ifki wal buhtani wa sami'tu wahya Allah inda Muhammadin fa bara'tu fihi bi ghayati al-itqan. Wato wal aka ce Allah wallahu kadzaba qadi bi basha'atin, Allah ta'ala ya karyata mai mun katsafi bi basha'atin da mummunan aiki wanda yake jifana da cewa ya aikata mummunan al'amari, ifukan wa da kirkiransa ko saboda kirkiransa ko wa sabbaha nafsahu, kuma ya tsarkake kansa fi shani game da sha'anina. Inni la muhsinatul izari, haƙiƙa ni mai tsararren wato izari ce, wato izari na tsararre ne, ko izari shine abin da Laraba suke ɗaura ko a matsayin wando ko wani kwarjalle, ko shine kwarjalle ake faɗa da wasu. Bari'atun, kuma ni kubatacciya ce, bi bara'atil athari, da kubutarwar ruwayoyi ko wal furqani, da kuma kubutarwar alqur'ani. Allahu taharani, Allah ta'ala da kansa ya tsarkake ni, wa qarrara iffati, ya tabbatar da kamewa ta, ni kamammiya ce. Wa dalilu husni taharati ihsani, wa dalilin ma wato kyan tsarki na shine ihsani, kasantuwa ta mai Allah ta'ala ya katange ni da ma'aikin Allah cewa shine mijina. Wallahu ahsanani bi khatami rusuli, domin Allah ta'ala ya tsare ni, ma'ana ya katange ni bi khatami rusulihi, da cikmakon annabawansa, cewa ni matarsa ce. Ya habbaza al-ihsanu min rahmani, wato ya abin sha'awa, ya dacewar wato wannan tsarewa din min rahmani daga Allah ar-Rahman. Bin nuri a'la Allah rayat himayati, da suratul nuri ne a'la Allah, Allah ta'ala ya daga rayat himyati, tutar kariya ta da tsarewa ta. An gane? Wa adalla ahlal ifki, kuma Allah ta'ala ne da wannan ne ya kaskantar da ma'abota ƙarya wal buhtani da kirkire. An gane? To sai aka ce wa sami'tu wahayallahi inda Muhammadin fa bara'atu fihi bi ghayati al-itqani wa ilmu nazzala wa huwa ya'khudhu ayahu min Jibra'ila wa nuruhu yaghshani awha ilayhi wa kuntu tahta thiyabihi zawjan wa ya fakhri bi hadha ash-shani lamma saba وحي الكتاب يضيئه فحنى علي بثوبه خباني من ذا يفاخرني وينكر صحبتي ويعدني في ملة الكفران وأنا من أهل البيت بيت رسوله ومحمد في حجره رباني. Wato take cewa wa sami'tu wahayallahi, na kuma ji wahayin Allah ko ma'ana shine alqur'ani ko inda Muhammadin, kai tsaye daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba daga wasu ba ko kai tsaye ane masa wahayi nake ji kai tsaye babu wa shamaki. Wa fa bara'atu fihi, sai na kware a cikin sa, a cikin wannan wahayin, ma'ana a cikin alqur'ani kenan, bi ghayatil itqani, da kaiwa mutuƙa wajen mai itqanin alqur'ani. Wa a ilmu nazzala, wani lokacin ma ina iya kiyaye almunazzala alqur'ani, wa huwa ya'khudhu ayahu, lokacin da yake karɓan ayoyin sa ma min Jibril daga mala'ika Jibril. An gane? Wa nuruhu ya gashani, lokacin da hasken wahayin ma yake ma lulluɓe ne yake samu na lokacin da ake wahayin da dumin sa manzon sallallahu yana furta wahayin, ni kuma ina ji ma a take hasken wahayin yana lulluɓe ni, kuma ana sarkawa a ɗaki na ina zaune ina jin abin da ake wahayin manzon sallallahu yana faɗa ina ji kai tsaye direct babu wasu. Lokacin da ɗuminsa nake jin sa wahayi, ai ana saukarwa a cikin ɗaki. Wa nuruhu ya gashani, hasken wahayin yana ma lulluɓe ni ma. Auha ilaihi, Allah ta'ala ya masa wahayi, wa kuntu tahta thiyabi, ina ma cikin wato mayafinsa ma, ba ma yana ɗaki na ba, a lokacin ma muna mai wato a nan kwance a cikin mayafi guda sai ai wahayin ma. Tahta thiyabi zawjan, a matsayin mata wa gare shi muna lulluɓe.
Wa ya fakhari bi hadha sha'ani, ya alfahari na da wannan sha'anin da yake faruwa ko da yake faru a cikin rayuwar mu. Lalle wanda ya ishe ni falalawa. Man za yufakhiri a kuna yi tsallake ko? Lamma saba wahayin kitabi yubi'u, lokacin nan da saba wahayin kitabi, ma'ana saba ai malako, lamma saba wahayin kitabi yubi'u, lokacin da wahayin littafi ikarkata yana zuwa ga manzon, yana haske manzon Allah sallallahu yana haskake shi, fahana alayya, shi ma ma'aikin Allah din mai sai karkata zuwa gare ni, an gane, habbani, sai ma mai ya zama to cewa ya lulluɓe ni bi saubihi, da tufafinsa. Ƙarshe kenan ko, amma ana wahayi manzon kuma ya lulluɓe ni da ainihin mayafinsa. An fahimta? Yauwa. Wa ana min ahlil baiti, kuma a sani cewa ni ina da kasin Ahlul Baiti ko an ko an so baiti rasulihi, gidan wa, gidan ma'aikin Allah ɗin ko, wa ana min ahlil baiti baiti rasuli, ni Ahlul Baiti ne, ahlul baitin manzon Allah, ba ahlin wani gida ba ko. Wa Muhammadun fi hijrihi rabbani, don manzon sallama a cikin ɗakin sa ne rene tun da yarinya muke tare da shi, a nan ma ya rene ni, ban gama kuruciya ba aka kawo ni gidan, shi ya rene ni, kuma sai wani zai ce ni ba Ahlul Bait ba ne. An fahimta?
An ɗan tsallake aiki. Man la yufakhir.
To eh, mun yi tsallake ko mun ƙara tsallake. Man za yufakhiruni, wane ne wannan da yake wato an yufakhiruni, zai min alfahari ko za mu alfahari da shi, ya faɗa na faɗa, wayun kiru suhbati, an gane, ya ma zo ce zai ma inkarin wa sahabantaka ta, cewa ni ba sahabiya bace, waya udduni, ya ma lissafa ni ma fi millatul kufrani, a cikin millar kafare, cewa ni kafara ce, ina bin tafarkin kafare, dama ba addinin musulunci nake ba. Waye isa yi min wannan abu? Wa ana min Ahlul Bait, alhalin ni ina ma cikin Ahlul Bait ko, ni ina cikin gidan ma a nan na taso, bait rasulihi, gidan ma'aikin Allah din, an gane. Wa Muhammadun fi hijrihi rabbani, kuma manzon sallama a cikin ɗakin sa ne ya rene ni, kuma sai ka ce ni kafira ce ko kaza ko kaza, maganganu munana da ake faɗa akan ummuna Aisha, Allah ta'ala ya kiyaye. Na to sai aka tubar cewa wa aqasu an abawayya dina Muhammadin sallallahu alaihi Allah a kullu zamani wa abi na sake ta abawayya lil imani asbaqu sabiqi wa huma ala al islam mustahibani wa abi aqama ad-dina ba'da Muhammadin bi iqamati at-tashri' wal iman أمضى السنان بنهر أهل مردة فالنصل نصلي والسنان سناني والفخر فخري والخلافة في أبي ذا الفخر لم يكن من غلو لساني ولقد أتاني العز منذ طفولتي حسبي بهذا مفخرا وكفاني وأنا ابنة الصديق صاحب أحمد حقا وأفقه كافة النسوان وأبي هو الأدرى بشرع محمد وحبيبه في السر والإعلان نصر النبي بماله وفعاله نصرا يصدق عزمة الأيمان. Take cewa wa aqasu an abawayya dina Muhammadin, na karɓi wato an abawayya daga hannun mahaifana, me na karɓa? Dina Muhammadin, addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, daga hannun iyayena, domin iyayena dukkanin su musulmai ne, an gane, balma mahaifinta da kakanta, an gane, du musulmai ne, an fahimta, duka sahabbai ne ma'ana, haka nan ƴan uwanta duka duk sahabbai ne. Sai Ibn Taymiyya yake cewa lil imani buyut walil nifaqi buyut, akwai gidajen imani, akwai gidajen munafunci da kafirci. Shi gidan Abubakar daga cikin misalai masu kyau wajen mai gidajen imani. Shi mumini wa ƴaƴansa duka sahabbai, shi sahabi ƴaƴansa duka sahabbai, sannan kuma mai matansa duka sahabbai, sannan iyayensa kakansa ma shi ma sahabi ne.
Sheikh Islam Ibn Taymiyyah yake wannan bayani dan saboda babu lokacin da a ta tsawaita bayanai. Wala Allah a cikin durus ɗinmu na al'asas ɗin da muke karatu daki daki za mu shigar da waɗannan bayanan bi idhnillah. Na yau yake cewa na karɓi wato ainihin addini ko na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam an abawayya, daga hannun iyayena guda biyu. Sallallahu alaihi Allah kullu zamani, Allah ta'ala ya salati a gare shi dukkanin rayuwa. Wa abi abawayya lil imani asbaqu sabiqin. In baka san su waye iyayena ba, to ka sanin cewa su ne asbaqu sabiqin, wanda suka riga kowa lil imani yin imani. An gane? Wa huma ala al-islam mustahibani, kuma sun zamanto ma abota juna akan addinin musulunci, dukkaninsu musulmi ne ma. Wa abi aqama ad-dina ba'da Muhammadin, kuma ka sani cewa babana ya tsaye da addini bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya tsaye da shi, ya tsayu bi iqamati tashri'i, ta hanyar tsayar da shari'ar musulunci, wal imani, da kuma tsayar da imani a cikin mutane ko. An bas sinana, balma babana ya zartar da mashi, shine an ba ku as-sinan shine mashi ko. An bas sinana bi nahari ahli maraddati, ya zartar da mashi a cikkunan ma'abuta ridda. Fan naslu nasli wa sinanu sinani, wannan mashin da wannan kibiyar mashi na ne, kibiya na ne. An fahimta? Wal fakhru fakhri, wato abin alfaharin alfahari, abin alfahari na ne. Wal khilafatu fi abi, kuma khalifanci ma fi abi, a cikin mahaifiya ne, ma'ana ga mahaifina ne ta take ko khalifanci mahaifina ne ya fara samu. Zal fakhru, amma na alfaharin da nake, lam yaku min huluwi lisani, ba irin alfahari ba ne na huluwin harshe ko alfahari wanda yake mazmum, ba irin sa ba ne. A alfahari ne na tahaddusan bi ni'matillah, cewa ga ni'imar da Allah ya mu. An gane? Take cewa wala qad atanil izzu, haƙiƙa izza ta ɗaukaka ta zo mun fa mun ga kufula tun lokacin da nake yara, tun lokacin da nake ƴar ƙarama izza ta zo mun, domin ma'aikin Allah ne ce yana sona tun ina yarinya, ta ina ƴan shekara kaɗan ko zaman to cewa ma'aikin Allah ya ce me zai aure ni tun ina yaro wa yarinya, ɗaukaka ta zo mun ga kufulati. Kaka can ɗifil ba yaro ba ko? To hasbi bi hadha mafkharan wa kafani, wannan ma kaɗai ai ya ishe ni abin alfahari ko. Hasbi bi hadha mafkharan wa kafani ko, ai hasbi aka ce hasbi da kafani juma nasu, hasbi wa kafa ko, hasbi bi hadha mafkharan wa kafani. Wa ana ibnatu siddiqi sahiba madi, kuma duba gane bare ni ce dai yar mai as-siddiq sahibu ahmadi, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Ahmadu ko, ni ce dai yarsa ɗin nan dai haƙƙan, bisa ga gaskiya, bisa haƙiƙan ne ni ce yarsa ɗin nan. Wa afqahu kafatin niswani, kuma ni ce wato mafi ilimin matan duniya. An gane? Kuma ni ce mafi ilimi daga cikin sahabbai mata, ni ce mafi ilimi cikin mata, cikin matayensa sallallahu alaihi wasallam. An fahimta? Ne wa abi huwa al-adra bi shar'i Muhammad, babana shi ne yafi sanin shari'a ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Nan kaga akwai kuskure ko na tafi da ta sa suka maimaita Muhammad sau biyu ko, sai a gyara, kuskure ne. Babana shine mafi sanin shari'a ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa habibuhu, kuma shine cikakken masoyinsa fi sirri, wato a ɓoye, wal i'lani, da fili. Wa nasaran nabiyya, ya ma taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bi malihi, da dukiyarsa, wa fi'alihi, da aikinsa, da gabarsa kenan. To nasaran, taimakon da yusaddiqu azmatal aymani, da zai gasgata mai azmatal aymani, wato kudurin rantsuwa. Inda ma'ana zaka rantse cewa Abubakar yayi wannan, to shikenan za a gasgata ka ko cewa lalle gaskiya ne hakan ta faru. Kuma yusaddiqu azmatal aymani, kace aymani shine rantsuwa ko rantsaran sai kace sahibar rasula, Ya abokanci manzon sallama ma al'amani tare da aminci. Amma tara, shin ba ga haka ba? Wa khurujuhu ma'ahu min al-awtani, hatta ma fatassa yayi ne tare da shi min al-awtani daga garuruwa. An gane daga ainihin Maka, an gane, zuwa Ta'if ko daga Maka zuwa mai Madina, daga Maka zuwa ina, daga Maka zuwa wancan ƙauyen. Duk da'awar da ake fita wajen Maka da Abubakar suke yi. An fahimta? Wa khurujuhu ma'ahu min al-awtani. Nan asalin da shine amma tara baka gani ba cewa sahiba rasul ma al-amani, ya abokan sallam tare da aminci, wa khuruju kuma sannan ko khuruju ma'ahu min al-awtani, ko fitarsa wato an daga garuruwa yayi ne tare da shi, bai ga haka ba. An fahimta? Tarihi kuma sannan cewa baka ga cewa shine na biyunsa ba fil ghari a cikin kogo, allazi saddal kuwa, wannan da fito shi dukkanin wata kafa domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu nutsuwa, li yukhiba ahla shirki. Wa babana yayi haka ne domin itabar da ma'abota shirki, a shirka wani kufran da kafirci. Ya tattoshe, ya takkula da manzo sallallahu a cikin kogo domin me? Domin itabar da kafare kar su cin musu ko kar su gano inda suke. Bil fakhzi wasadahu. Wannan ban karanta ba ko?
Na'am.
Na'am. Thani fil ghari alladhi sadda al quwa li yukhiba ahla ash-shirki wal kufran bil fakhzi wasadahu alana li hibbihi bi ridaihi akrim bihi min Thani wa tafalghina hatta takhallala bil aba wa aba libas adh-dhahabi wal mirjani وطوت على جوع صحائف بطنه زهدا وأذعن أيما إذعان وتخللت معه ملائكة السماء فسما بهذا الفضل من الرحمن وخليله حقا ولولا ربه وأتته بشرى الله بالرضوان وهو الذي لم يخشى لومة لائم في شأن دين الله والقرآن وهو الذي حفظ الكتاب ودينه في قتل أهل البغي والعدوان. قتل الأولى منعوا الزكاة بكفرهم وجحودهم لإزالة الأدران. Yake cewa shine dai wannan baka lura cewa shine sanihi ba, wato nabiyin manzon sallama, shi sai manzon Allah su biyu fi dabari a cikin kogo, allazi saddal kuwa, wannan kuma shine daidai toshe alkuwa ko asali dan kuwa ko wani rami ko wani kwari ita toshe da tufafin yayyaga ita toshe. Li yuqiba, ya aikata haka ne domin itabar da ahalar shirki, wato shirin ma'abota shirka da kafirci. Bil fakhri wa sadahu, bal ma yayi wa man sallama fulo wa sadahu bil fakhr, bil fakhri ko al wisada ko kace wasadduka bi kaza, na yi ba fulo da kaza ko bil fakhri wa sadahu, yayi masa fulo da cinyarsa ko
Na'am. Na'am.
akan cewa alana li hibbihi, ya tausasa game ga abokinsa masoyinsa, ya tausasa, ya shimfiɗa masa tufafinsa, ya kwantar da shi, an gane, ya tausasa masa yadda zai samu nutsuwa, ya samu laushi, ya samu bacci, an gane. Wa aba na birida'i ko ya tausasa masa ne da mai birida'i da mayafinsa, akrim bihi min tsari, wato ka girmama sha'anin wannan nabiyin ko wa ka girmama sha'aninsa shi sai na Abubakar.
Mm.
Wata falghina, sannan kuma babana ɗin nan ya ƙaurace wa mai alghina wadata, hatta ta khallala bil aba, har zai dinga kaɗaita mai da riga guda ɗaya, an gane al'aba'a ko aba, saboda haka aka ce bil aba, sai dinga kaɗaitaka da riga guda ɗaya. Wa aba, sannan kuma ya kyamaci wato an libasar zahabi, tufafi na zinare, wal mirjani da mirjani, ya ce baya buƙata ko wato rayuwa ta gudun duniya. Wato sai ka ce waƙa wata ala ju'in, menene suhaiku batni? Asalin suhaiku batni wato fatin cikinsa shine suhaik ko fatin cikinsa waqawat sun tattare ala ju'in saboda yunwa. Zuhudan yayi haka ne mai domin zuhudu. Wa ad'ana, Kuma ya kankan da kai ayyama idani, hakikanin kankan da kai. Ga dukiyar ta gwamnati ba za a ci ba, ko ga dukiyar ma ana da ita da wadata din, amma saboda gudun duniya an fi so a ciyar a cikin addinin Allah ba a ci a wadata ba. An fahimta? To sai zama to yana rayuwa kamar talaka, alhalin kuma Allah ya bashi dukiyar, komai fi sabilillah suke tafiya. An fahimta? Wata khallalat ma'ahu mala'ikatu sama, sannan kuma mala'ikun sama ta khallalat ma'ahu sun zamanto sun yi kai kawo ko sun yi kai kawo wato ma'ahu, wato a bagiran da yake. An gane? Idan mun kyakkyawa fassara kenan. Wala Allah shi mai asalin nazami yana da wa'ansu asar ne dogaro da su a wasu mawaƙi da ba su da yawa, da malamai sun ɗan masa an mu'akhaza a wasu gurare. An fahimta? To in muka kyakkyawa fassara, ma'ana lokacin da suke hijira a zaman su a kogo da wasu mawaƙif, ya zama to yana zaune mala'iku sun kai kawo a nan inda yake. An gane? Wa akatuhu, wato a fasama bi hadal fadli, sai ya samu ɗaukaka da wannan falala min rahmani daga Allah. An gane? Wa qaliluhu haqqan, haka ne ban yi tsallake ba ko? Na wa qaliluhu haqqan, babana khalilu ne na manzon Allah sallama haqqan da gaske, walaula rabbuhu, ba da ban Allah ba ko? An gane? Isharar ne zuwa ga wasu hadisin ko cewa da na riƙe Abubakar khalil ko yawa, walaula rabbuhu wa atatu bushra Allah bi ridwani, sun zo ko bi ridwani, sun zo masa da cewa an yarda da shi daga Allah. Mala'iku ma'ana alladhi lam yakhsha lawmata la'imin, shi yayi iyayi wajen jam'il Qur'an da kuma yaƙar masu ridda da kaza, abubuwa aika muhimmai da ya tsaya a kansu ko fi sha'ani, bai ji zargin mai zargi ba ko hatta za ku iya tattauna da gudana tsakaninsa da Sayyidina Umar ko akan ka ayi ce shi sai yayi bihim, kuma saboda inkarinsu da suka yi na hukuncin zakka, an gani izalatul adrani, saboda gusar da mai dauda a cikin addini, wanda suka ce su ba su ba da zakka ba, kawai sun hana ko mana sun yi inkarin hukuncin zakka a kansu cewa su kawai su sun kareta ko komai za su yi amma ban da zakka. Na sai aka ce sai wato ike wato idan wato ce wato cewa wa min irtidadil qaumi, wa min irtidadil qaumi qama li raddihim wa adalla ahli al-kufri wa tughyan, sabaqa as-sahabata wal qarabata lil huda wa li da'watin fi sirri wal i'lan, wa lidhaka walawhu wa sanu qadrahu huwa shaykhuhum fil fadli wal ihsan. Wallahi ma sabaqu لنيل فضيلة أو لابتغاء علا ودار جنان أو نيل مغفرة وعفو عنده مثل استباق الخيل يوم رهان، إلا وقال أبي إلى أليائه سام عن الفضلاء والأقران، قالوا حقيق ليس ندرك شعوه فمكانه منها أذل مكان. Aka ce wa min irtidadil qaumi qala rabbihim, wato daga riddar mutane ne ko wa'annan mutanen amal raddihim ya tashi wajen dawo da su ko zuwa ga ainihin addini, ma'ana suna ridda sai ya tashi, bai sanya ba ma'ana ko wa min irtidaka suna yi sai ya tashi ya dawo da su, amal raddihim ya tashi domin ya dawo da su kan tafarki, wa adalla ahlal kufri wa tughyan, kuma ya kaskantar da ma'abota kafirci da wuce iyaka, ba kaɗai wato wanda suka ridda ba, hatta kafirai ma. Ci gaba daga inda masalam ya tsaya, buɗe garuruwa, jihadi, kai addini ne bai kai ba, buɗe garuruwa, abubuwa, duk abin da masalam ya bari na yaƙunƙuna da ake ana kan yaƙuna isha ɗora a ci gaba, wanda ma suka ridda ce a ƙwari a dawo da su, in ba su dawo ba a yaƙe su.
Duk irin waɗannan ayyuka na Sayyidina Abubakar muhimmai ne. An gane? To sai aka ce sabaqa sahabata wal qarabata lil huda. Yayi rigayi sahabbai da ma makusanta manzon Allah sallama lil huda ga shari'a, ya rigaye su. An fahimta? Eh, sai Abubakar shine farkon wanda ya musulunta a cikin mazaje da mata. Domin alaƙar sallama sallama za ta tabbatar ma da cewa ne shine farkon wanda ya musulunta. An fahimta? Lokacin da Allah ta'ala ya aiko shi, manzo Allah sallam ne sai ga amininsa ko wanda yake garzata cikin komai, shi ne zama to amininsa, abokin sirrinsa, duk abin da za su kulla tare suke yi. Haka abu yana faruwa abokinsa zai nema, abu kaza ya faru, bal ma wani abu yana faruwa ne tare da shi, sai abu kaza ya faru gare shi sallallahu alaihi wasallam. An fahimta? To shine sabaqa sahabata wal qarabata lil huda, ya rigayi sahabbai da makusanta manzo Allah sallama lil huda ga shari'a, wali da'awati, kuma ya riga su yin da'awa. An gane? Fi sirri wal ilani, a sarrance da fili, ya riga dukkanin sahabbai fara da'awa, bal ma da'awar tare da manzo Allah sallallahu alaihi yake. In dai za a fita masalan zai fita wani ƙauye da'awa, tare da shi suke tafiya. Ko misalin haka Ta'ifa, ko duk inda za a je za a isar da addini tare da shi suke tafiya. Kaga me ya riga kowa da'awa. Bal ma bayan wafatin manzo sallallahu shine ya tsora daga inda aka tsaya a da'awar ma gaba ki, ko shine chief shugaba ne ci gaba da da'awar ma bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan falala ce tasa, wanda kuma falalar gaba tana komawa da cikin account ɗina ni da Aisha, babana ne wannan. Kowa yake da wannan falalar in ba babana ba? An fahimta? Yau sai ke ta wani zaka, saboda wannan falalar tasa da wannan girman aikace aikacen da yayi, walau suka jibinci lamarinsa. An gane? Wa salau qadarahu, suka kiyaye girmansa da darajarsa. Sahabbai ba duka suka haɗu akan mutuncinsa, suka kiyaye masa kimarsa da darajarsa. An gane? Huwa shaykhuhu, shi ne dattijansu, shi ne shugaba manzon sallama, shi ne shugaba, shi ne dattijo mai yawan shekaru wanda yake abokin manzon sallama. Shi da suke ganin a matsayin shi mai farin gashi da yake kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi suka girmama shi, suka gabatar da shi akan komai. Huwa shaykhun fil fadli wal ihsan, cikin falala da kyautatawa shi ne a gaba. Wallahi sai aka yi rantsuwa ko ta yi rantsuwa, mastabaqu busaba yin musabaqa ba linaili fadilatin, wajen neman wata falala, aw libtigha'i ulal, ko kuwa ba saba yin musabaqa ba wajen neman wata ɗaukaka, wadar jinani, ko neman aljanna, aw naila maghfiratin, ko wajen neman ma gafara wajen Allah, wa afuwin inda hu, da neman afuwa wajen Allah, misla istibaqil khayl, irin misalin wa musabaqar dawakai yawm rihani, ranar yaƙin rihan ko ranar yaƙi. An fahimta? Illa wa tsara abi, face kaga wato babana ƙara ya tashi ya yi fit cikin waɗannan abubuwan da aka ambata, ko tun daga mai neman falala, an gane, da neman ɗaukaka, an gane, da neman aljanna, da neman gafara, da irinsu irinsu ayyuka na alkhairi, illa wa tsara ayyuka ci sai ga babana mai ya tashi fit ko ila alya'i, zuwa ga tsororuwar wannan abu na alkhairi. Sai gan shi a can tsororuwa, ba gan shi a baya ba ko a tsakiya, a can a saful awwal. Ila alya'ihi samin, ya zama to maɗaukaki anil fadla'i, ya samu ɗaukaka akan masu falala, ko biya fi su ma'ana, ko wal aqrani, ya kuma fi sakonninsa su Umar da Usman da Ali, biya fi su, sai ga ya kere musu. An fahimta? Qalu, ƙarshe ma dai kai suka ce haƙiƙun, haƙiƙa dai, laysa nudriku sha'awa, ba za mu iya riskar nisansa ba, mun haƙura ya fi mu, ko ba za mu iya ba, komai sai ya riga ya mu komai. Qalu haqiqun, ai ya cancanta ko lalle haka, laysa nudriku sha'ahu, ba za mu iya riskar mai nisansa ba, ya kule mana, ya fi mu cikin komai, ya fi mu. Ko in an za a kawo gudunmawa, wani ya kuntuno wani, shi duka zai kawo. In za a yi kaza kaza, ransa zai bayar a fara gaba, ko komai shine gaba gaba. Qalu haqiqun laysa nudriku sha'ahu, oh domin me?
Fa makanahu minha adallu makani, domin matsayinsa, an gane, mana position ɗinsa, minha ga wannan abin nema ɗin, azallu makani, za ka tar da shi shine mafi ɗaukakan matsayi, za ga ya fi kowa. Wai ya wato bayan an gama da wannan, to sai aka shiga wasu matsalolin kuma daban. Wa aka ce wailul li abdin khana ala muhammadin fannaru ma'awal kafir al-khawani adan nabiyya bi kulli ma fi wus'ihi bi adawati azwaj wal akhtani tuba liman wala jama'ata sahbihi bi ribal zanani wa harakat al abdani rahimar rahim man yuwaqqiru alahu wa yakunu min ahbabihi al hasanani بين الصحابة والقرابة ألفة طابت على قدر من الرحمن موتوا على حقد وما نسجوا بها لا تستحيل بنزغة الشيطان هم كالأصابع في اليدين تواصلا في حلية منها تزين يدان بعض البنان منسق في بعضها هل يستوي حق كف بغير بنان؟ An fahimta? Kace wailun li abdi, tir ko azaba ta wailun ta tabbata a nani na li abdin ga wani bawa ko khana ala muhammadin da ya ha'inci wa ahalin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tir da wannan azaba Allah ta tabbata a gare shi ko fannaru ma'awal kafir khawani, domin wuta ai ta ce makomar wanda yake mai kafircewa Allah, alkhawani mahaifinci ko adan nabiya ya cutar da ma'aikin Allah bi kulli ma fi wus'ihi, da dukkanin abin da zai iya ya cutar da manzon sallama ko an ga bi adawatul azwaji, ta da yake gaba da matayensa, wal akhtani, kuma yake gaba da ɗan uwan matayensa kawai saboda sun imani yake adawa da su. Tuba liman wala jama'ata sahbihi, tuba ko ni'imar Allah ko madalla da liman wala jama'atu sahabi, ga duk wanda ya jibinci lamarin jama'ar sahabbai biribal zanani, ta hanyar yarda da su ga zuciya ko a zuciya, an gane, wa harkatal abdani, da kuma motsin jiki ma, an gane, mana ya jibinci lamarinsu a zuciya da gabai, ba ga yana mai ishara gare su ko ije wato makwancinsu idan ga ishara gare su yana zagi ko yana aikata wani abu da yake nuna shi makin sahabban ne ba. A duk wannan ya wofanta ga barin wannan, balma ya so su a zuciya da gabansa, duk a aikace da zuciya ta yana son su, an gane. Kace kuma rahimar rahimu, Allah ta'ala kuma irahama ga mai man yuwaqira alahu, ga duk wanda yake girmama ahalin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga duka an musu addu'a ko ga wanda yake son sahabbai an ce tuba lahu ko kuma wanda yake son Ahlul Bait shi ma aka ce rahimar rahim ko Allah ta'ala ya masa rahama ko shine wannan man yuqira alahu, wanda yake girmama ahalin gidan manzon sallallahu alaihi wasallam, wa yakunu min ahbabil hasanani, kuma ya zamanto cewa daga cikin masoyansa, cikin waɗanda yake so a cikin zuciyarsa akwai alhasanan ko wato Alhasan wal Husayn, yana son su, an fahimta. Kusa mu Ahlus sunna ba wanda ya isa mana gorin muna son akan ta, ba wanda ya isa mana gorin wai son Ahlul Bait, an fahimta. Yau baina sahabati, domin ai tsakanin sahabbai wani qarabati da makusanta ma wasu kusanci na jini, ulfatun, akwai wata soyayya fa ta musamman. Kace ulfatun a kawo da nikira, baina sahabati wal qarabati ulfatun, an gane, qabat da ta yi daɗi, ala qadrin min ar-rahman, bisa kaddara daga Allah. Haka wannan soyayya tsakanin sahabbai da Allah ta yi daɗi. An koda a ce mai mugunyar zuciya bai yadda ba, to haka abin yake, ba zai canza. An fahimta? Qabat ala qadrin min ar-rahman, sai aka ce mutu ala hiqidin, ku mutu da hiqidu da yake ranku ko wa ma nusju biha, wato irin abin da aka sakanta su da shi na irin saƙa, mana an kamar sahabbai da albaita an wata saƙa ce mai kyau mai ɗaukar ido. An ga nan ga Hassan da Hussein, Ga Nana Fatima, ga Abubakar, ga ainihin Umar, ga Usman, ga Ali, ga kaza, ga matayensa, kamar wata saƙa aka yi kyakkyawa mai ɗaukan ido ko shi ne wa ma nusujubiha, abinda aka saƙa su da shi ɗin na ulun saƙa ko nazarin saƙar, la tastahilu, ba za ta koru ba. Wannan saƙar da aka musu da wannan gwal ɗin ko da wannan abin da aka saƙa su da shi na alkhairi, la tastahilu, ba za ta zama to mustahila, ba za ta koru ba. Bi nazghati shaytani, dan saboda wata nazga ta shaytan da ta shiga dan wani saɓani domin mu'amalar rayuwa. Haka ce tsakanin harshe da haƙuri ma ana saɓawa ko? To akwai irin saɓani da iya faruwa na rayuwa shi da dama wane wane ya ɓata wane, haka dama rayuwa ta gada. An fahimta? To in ba wannan ba, to wannan ba zai iya kore ma asalin soyayya da take tsakanin su ba, bai yarda da juna. Duk wannan abun ba zai iya korewa ba. Ai sai ta kawo bayan ƙaryan cewa ai wane ya aikata wane kaza, ya aikata wane kaza, ƙarshe dai suna nan dai da suke, saƙan nan mai kyau tana nan yadda take. Ko? To, hum kal asabi, in ba gane wannan kwatancin da aka ma cewa kamar saƙa su aka yi a saƙe ba, saƙa mai kyau mai ɗaukan ido, aka ce hum kal asabi, su kamar kai ka ce ‘yan yatsu ne na hannu, fil yadaini, ga hannaye ko, tawasulan, wajen yadda suka haɗu da juna ko, wato wannan ‘yan yatsan yana tare da wannan, yana jikin wannan, yana jikin wannan, haka ko, fil yadaini tawasulan, wajen haɗuwarsu, fi hilyatin, cikin wani ado, min hata zun ya dani, daga wannan adon ne ya dani hannaye ta zun suke yin ado. Ma'ana Allah ta'ala ya adanta hannun ɗan adam ne da wa'annan gaban ko ɗan yatsun nan ko da su ne suka zama to abin ado ko ga hannun ɗan adam. To kamar haka Allah ta'ala ya saƙa sahabbai da Ahlul Bait fi hilyatin min haka zun ya dani. To aka ce ma in ma bai gane ba, aka ce ba Abul banani munassaqun fi ba'dha, za ga wannan gabar wato tana munassaqun, tana jerance ko tana haɗe da fi ba'dha a cikin ƴar uwarta. Haka wannan gabar zuwa wannan gabar zuwa wannan gabar a haɗa a kowanne. Kaga wannan shi ya bawa hannu kyau ko a gan shi masha Allah. Munassaqun fi ba'dha. Hal tastawi kaffun bi ghairi bani, yanzu ka ban labari, shin wani hannu zai daidaita yayi kyau bi ghairi badani, ba tare da wato gaban ɗan yatsu ba? Ba zai kyau. In ga hannu sandar a miƙe haka, ai ba zai kyau ba ko? To haka Allah ta'ala ya rarraba cewa ga wane, ga wane, ga wane, ga wane a jejjere, kamar yadda aka tsara hannu. An fahimta? Ta yadda aka sanya masa gabbai na ‘yan yatsu. An gane? Hal tastawi kaffun bi ghairi banani, haka ba zai yi ba ko? Kace hasrat sudurul kafirin bi walidi. Mun karanta? Na. Hasrat sudurul kafirin bi walidi ghaizan kama qad jaa fil qur'ani wa li fadlihi dhalla swidadu wujuhihim wa qulubuhum muli'at min al adghani. حب البتول وبعلها لم يختلف لبديع صنع الله مختلفان، وهما من أهل البيت لم يتناكرا من ملة الإسلام فيه اثنان. Aka ce hasrat sudurul kafirin bi wali, wato zukatan kafirai sun tumbatsa ko sun yi fushi, sun tumbatsa ta fuskar ƙiyayya ko shine hasrat sudurul, an gane, biwalidi, ga mahaifina, ghaizan, cike da fushi da fusata, kama qad jaa fil qur'ani, an gane, kuma da zuwa a cikin alqur'ani, an gani ya ghiza bihim al-kuffar ko, domin kafirai su fusata bisa ga wato irin shuka da Allah ta'ala mai yawa manzon sallama da sahabban su cewa ko an ga aka ce kazar in akhara da shar'ahu sahabbai da aka magana sahabbai, ai dole kaza Abubakar shine a sahun farko ko. To sahabban manzon sallama haka Allah ta'ala ya tsara shi kamar shuka ce ta manzon Allah sallama da ya tsaya inoma i wahala i komai, sai dai sai ai shuka bata kyau ba saboda hasada. Kaga hasada yake aikin manzon sallam bai kyau ba, domin shi ya tsaya i da'awar ko i gina su, aka samu Abubakar, aka samu Umar, har da ake jin sunan su. To ne zaka ce ai mutanen banza ne, kaga shukar annabi, aikin wahala annabi kake shuka kawai. Amma ba haka ba, ai kuma hukaci ya san Abubakar da Umar sun yi aiki ko aikin su, shi yasa muke yin sallah yanzu. Da sun kwanta ai ba wanda zai sallah yanzu.
To a ce kaga mahaukaci ne mai faɗar wannan magana. To shine gaidan kama qad ja'a fil Qur'ani, kamar da zuwa a cikin Qur'ani cewa liya ghiza bihim al-kuffar. An gane wani fadlihi, saboda falala Abubakar ne zallasu ijadu wujuhi, wato bakin fuskar sa ci gaba da tabbata. Basu kana ganin sa ga fuskar sa bakin irin ko ba alamar hasken imani, saboda kin Abubakar. Kullum zuciya a kunce take, wajen mai Abubakar ya kasance Abubakar, dan mai Umar ya kasance Umar, kullum damuwar su kenan, bakin ciki akan sahabbai. Haka za su mutu, haka za su mutu. Ba lokacin da za a waye gari wa ransu ifari ga sahabbai, kaga ai shi da matsala. Mu Ahlus sunna jama'a musulmi na gari kullum zuciyarsa a wanke take game da sahabbai da Ahlul Bait, ba ruwansa, duka yadda Allah ne. Kuma duk wanda ka taba za ku rigima da shi cikin sahabbai da Ahlul Bait, ba ruwansa, ba abin da ya shalle shi da damuwa. Masu kullum wato anin zallasu jadu wujuhihim, da falala Abubakar ne zuciyarsu take yin baki ko fuskar su take yin baki. Wa qulubuhum, kuma zukatansu suka zamanto cewa mu da aka cika su milal abgani da bagina, kuntace kuntace, damuwa da kulle kulle, kullum kulle kullen su akan sahabbai. Har fa yanzu ma kulle kullen su akan sahabbai har yanzu. Kaga sun haɗu da aikin da ba zai kare ba ko. To sai a koma zuwa ga wani ɓangaren shi ma aka cewa hubbul batuli, kaga san albatul sai na Fatima alaiha salam wa ba'aliha da mijinta lam yakhtalif muktalifani, mutane biyu masu saɓani ba su taɓa yin saɓani ba a kai. An gane libadi sun'illahi, ga kyan wato sana'antawar Allah, mana haɗa Sayyidina Ali da na Fatima ko wani wato sana'antawa ne na Allah ta'ala, mana Allah ta'ala ne mai ya haɗa wannan auren, zamanto cewa abin ya zamanto a haka. To masu saɓani mutum biyu ba saba haɗuwa akan saɓani ba akan cewa ba su da falala ko kaza ko kaza ko kaza, ba a taɓa yi ba. Kuma batuli ba wa ba'aliha lam yakhtalif li badi' sun'ullahi mukhtalifan. Sai da mutanen da suke nawasib su ne suke kin wa Ahlul Bait, ko wanda nawasib akwai su, amma yanzu a duniya babu su, an yi su a baya, wanda su ba su da aiki sai kin ahalin gidan manzon sallallahu alaihi wasallam. Nasibawa ke ƙungiya ce mai zaman kanta, amma yanzu Allah ta'ala saboda rashin albarka abin Allah ta'ala ya tafiyar da abin gaba ɗaya. Su kuma wannan su ci gaba rayuwa domin a ta ninka musu azaba da kin sahabbai, a zunubin nasu ita ne kuwa. An gane aka ce wahuma, wato Nana Fatima da mijinta Sayyidina Ali min ahlil bait, suna da cikin Ahlul Bait, lam yatanakara, babu wanda i wato yayi wato ainihin nakara kin haka ko inkarin haka. Lam yatanakara isnani, mutane biyu ba taɓa samun munakara ba, ma'ana wato kin wani ce ba bai yadda ba, wani ce kaza, ba a ba samu wannan musayyawu ba akai munakara. Min millatil islam fihi isnani, mutum biyu ba taɓa yin haka ba a cikin millatin musulunci akan cewa ba saba misalta cewa ba Ahlul Bait ba ne su, a Ahlul Bait. An fahimta? To kaga an tabbatar musu da matsayinsu da falalar cewa su ma suna Ahlul Bait, Ahlul Bait na a wajen Ahlus sunna wal jama'a. Kace akrim bi arba'atin a'immatu shar'ina umaraini thumma Ali ma Uthmani wa bi sunnatin minhum fa'ud bi nawajizin fahum li bait ad-dini kal arkani nusijat mawaddatuhum sudan fi luhmatin litaqirra min lama'aniha al-aynani wa banaw li dinillahi kull himayatin فبناؤها من أثبت البنيان. الله ألف بين ود قلوبهم بمحمد المبعوث من عدنان توراة ما إنجيل تحمل مثله ليغيظ كل منافق كوان رحماء بينهم صفت أخلاقهم في الفتح في آي من القرآن هم يؤثرون أخ الصلاة عليهم وخلت قلوبهم من الشنآن. An fahimta? To aka ce akrim da arba'atin, wato kaga girman mutum huɗu ɗin nan ko kuka girmama wannan mutum huɗu din su ne mai wato ana a'immatu shari'ina, jagorori shugabanni a ga shari'ar mu ko ma'ana ga addinin ma'ana umaraini su ne umarai, summa Ali, sannan Sayyidina Ali, ma Usman, tare da Usman. Nan Akwai abin da malaman lugha suke kiran suna wato an tagliba. An gane? Mutane guda biyu masu suna mabambanta, sai ka rinjayar da sunan ɗaya akan ɗaya. An gane? Misalin ka ce kamarani, an gane kamarani da muka faɗa a baya. Aka ce kamar ba wata ba, aka ce kamarani, kana nufin mai rana da wata. Ɗaya rana, ɗaya wata, suka ce kamarani, kana nufin rana da wata. An fahimta? Kuma na kayi ta galiba ke. An gane? In ka ce aswadani, aswadan, kana nufin attamur wal ma, baƙaƙe guda biyu, kana nufin ruwa da dabino. An gane? Kamar yadda ka tambayi wannan ko aka ce me kuke ci, ce aswadan na Aisha, me kuke ci? Shine dabino da ruwa, shine abincin Ali Muhammad, abincin ahalin gidan manzon Allah sallallahu alaihi. An fahimta? Kaga aka ce aswadan, baƙaƙe guda biyu.
Me za ka diba abin nan ɗinsu?
An fahimta? Na?
Me za ka diba wurin haɗa su?
A Ban ji ba.
Me za ka diba wurin haɗa su ɗin kamar wuri ɗin? Kamar shi Eh.
Abin da ake dubawa wai idan farko daga cikin abin da ake dubawa, sunan da yake ba murakkabi, kamar Abubakar da Umar, kaga ai Abubakar kaga murakkabi ne, to sai a rinja da Umar akan Abubakar saboda sunan murakkabi, Abu da Bakar. Saka ce Umarai, an ga ko ce Umaran, ko Umaran, Umar guda biyu, kana nufin Abubakar. An gane? Yawwa. Ko kuma lokacin ana kallon sifar su, kamar aka ce aswadan, baƙaƙe guda biyu, dabino baki ne, ruwa an gane baki ne, ko mana nau'insa ba nau'in haske ba ne na wannan, sai a ce aswadan. Duk da kowa zai iya yiwa a kalli siffar ɗaya ɗin, idan an tafi akan ruwa fari ne, ya shiga jinsin farin abu, sai a rinjayar da siffar ɗaya, an gane, ga ɗaya, sai a ce aswadan. An gane? Idan kamar a ce ahmaran, ana nufin zinare da ainihin da azurfa, sai a ce ahmaran. Akwai su da yawa, an fahimta? A ci larabci. To nan aka ce umarai, ana nufin Abubakar da Umar, ko ka girmama su, su ne a matsayin shugabanni na addini. Sun ma Aliyu ma Usman, sannan ka ce Sayyidina Ali da Usman, ko kaga huɗu kenan. An fahimta? Yaushe wa bi sunnatin minhum fa'ud, ay fa'ud bi sunnatin minhum, wato kai riko ko kai kamu, ko a ce kai cizo ko da haƙori, ko bi sunnatin minhum, da sunna daga gare su, da mai bi da wajizin ko da fiƙoƙinka, ko an gane kan ishara ce zuwa ga wancan hadisin ko
Addu'a alaiha.
Na abu alaiha bin nawajis, ko aka ce fa wa bi sunnatin minhum fa ubbi nawajis fa humu li baiti dini kal arkani, ai fa humu kal arkani, su kamar ginshiƙai ne guda huɗu kenan li baiti dini, ga gidan addini. Mana gida na da gida ko ɗaki na da fila guda huɗu ko, to su kamar haka suke, ka ɗauke su kamar turaku ne guda huɗu na addini. An fahimta? Da in ba wani turken, to a gida ya samu matsala kenan, gida zai iya ruftawa. An fahimta? To zaka ce nusjat mawaddatuhum, an saƙa soyayya tsakaninsu, sudan fi luhmatin, wato kamar zare, an gane, wa zarrukan saƙa guda biyu. Misali ko ɗan shi ne abawa, ko a zare da abawa ko wani abu, wato zare da ake yin saƙa da shi, dole lokacin da aka yi saƙa zare, wani zaren zai zama to a sama, wani a ƙasa, ko? To shi sudan shine zaren da ya zama to a sama, an gane? Luhmatin kuma shine zaren ƙasa. Lokacin da zaka saƙa zare, ai zai yi haka ko ɗaya ɗaya haka, ko masu saƙa ko ta fahimu haka suke, wani a sama wani a ƙasa, ko? To an kamar haka aka cakuɗa, aka haɗa soyayyarsu a tsakanin junansu, ma'ana sahabbai da Ahlul Bait da Abubakar da Umar da Usman da Ali, dukkaninsu. An gane? Lita qirra min lam'ani hal aynani, domin lita qirra yani al aynan, domin idanuwa guda biyu sun yi sanyi, ko min lam'aniha, saboda walwalin wannan saƙa. An gane? Yawwa. Sai zama to aka cewa wa banau li dinillahi kullu himayati, wato an wa banau kullu himayatin, sun gina dukkanin wato ainihin tsari ko tsaro li dinillahi, Ga dukkanin ga addinin Allah sun gina katangar tsari ko tsaro, ba da kariya dinin lahi ga addinin Allah. Fa bina'uha, wannan ginin da suka yi, min asbatil bunyani, iyakacin mafi tabbatar gini da har yanzu ai ginin yana nan ko, shine addinin da muke akai.
Ƙwarai da gaske.
Ma'ana sun yi wannan wahala bayan wafatin Manzon sallama, duk wa'in sun yi ridda, wa'in sun kafirta, wa'in suka za suka tsaya suka jajirce, shi sai ginin har yanzu gashi nan muna ganin sa a tabbace ko, wanda inda kafirai ne kamar da suke faɗa, Abubakar da Umar kafirai ne, zama munafunci suke da bayan sallama, suna cutar da shi, sun hana shi gudanar da addini, da ba su ɗora daga inda ya tsaya ko, sai zama to duk addini ma an rasa shi kwata-kwata, babu shi, saboda su ne mafiya kusanci gare shi, kuma su ne bayan su suka halifance shi. Da sai idan sun an rasa ma musulunci ma sunansa ma an rasa, saboda addinin da ya zance a cikin sahara, a cikin sahara, cikin Maka, cikin ƙauye, da har addinin ifan tsawo, kaga ai asali ƙarya ne, da awar kafirai ne ƙarya ne, da awar munafukai ne ƙarya ne, da awar sun cutar da annabi, sun hana shi gudanar da addini ƙarya ne, da awar duk abin da ake faɗa na ƙarya ƙarya ɗin ko, domin akasin abin da aka faɗa ne ya faru. An fahimta? Amma ba a da Qur'anin ba ko da yayi bisa habban, ba a da hadisan ba, duk an ce ƙarya ne. To ai waƙi ne yana ƙaryata maƙaryaci kawai. Shine fa addinin shi'an da yake mai wato kamar ranar addinin shi'anci, ranar gizo gizo ta fi shi ƙwari, yanar gizo gizo ta fi shi ƙwari. In dai ka fahimci wannan to ka huta. Yanar gizo gizo dai ko to ta fi addinin shi'anci ƙwari.
Mm.
Shikenan kalas, an gama magana. Domin ko mahaukaci ai ya san ana musulunci yanzu ko? Ko mahaukaci ya san akwai addinin musulunci ko? To shi kenan an gama magana. Aka ce wallahu allafa baina wuddi, Allahu allafa baina wuddi qulubihim. Allah ta'ala ya haɗa tsakanin soyayyar zukatansu bi kudawa bi Muhammadin, da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, al-mab'uth min Adnan, wanda Allah ta'ala ya aiko shi daga kabila ta Adnan. Allah ta'ala ya haɗa soyayyar su, suka suna son junansu saboda watsar manzo Allah sallallahu shi haɗa wani kai wani zo ga abokinka, na haɗa ku abota, wani kai wani zo gashi, haka ya haɗa su har suka saba da juna, suka shaƙu da juna. Har wani idan to aka kira sunan wani sai an tuna da wani, kuma aka ce Abubakar sai ka tuna da Umar, an fahimta? Aka ce Talha sai ka tuna da wani, ka tuna wani sai ka tuna ɗaya. Sun haɗu sun zama to masoya ga juna. Aka Tauratu ma Injil, a Taura da Injila ko sun zama to mai tahmilu maslahum, suna kunshe mai, suna ɗauke da mai wasfahum ko shine maslahum ai wasfahum, sifofin su tun kafin Alqur'ani ya sauka, tun lokacin Annabi Musa, an gane, da Annabi Isa aka yi wahayin sifofin sahabbai cewa za su ko har ƙarshen magana an gama ta. A ce kafin Allah ya halicce ka, Allah ta'ala ya ba da labari cewa akwai wani, su wani, su wani za su zo. Ko shine abin da Allah ta'ala ya faɗa a cikin Qur'ani. Ko zalika masaluhum fit Tawra, wannan shine siffofinsa a cikin at-Taura, wa masaluhum fil Injil, da kuma siffar su ma a cikin Injila ga ta tun kafin Allah ya kawo Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Aka faɗi sahabban nagari ne za ma su zo za su taimaki annabin ƙarshen zamani. To kuma aka ce ai sun yi ridda, ai ba su ba, waye idan mutum ya ƙarya kenan? Allah za ya ƙaryata ko kai? Wal iyadu billah. Kaga ba hankali ma a ciki, duk addinin nasu ba hankali a ciki. An fahimta? Ba hankali balantana dalili, ba hankali balantana dalili.
Allah ya tsare mu.
Amin ya rab, amin amin. Allah ta'ala ya ambaci sufofinsu ne a cikin Taura da Injila li yaghiza kullu munafiqin, domin wannan sufofin su fusata dukkanin munafiki mahaici, domin iji ba daɗi ko sa shi fushi. An faɗi falla Abubakar da Umar, an ce ma an faɗi sufofinsu a cikin Taura da Injila, sai ya ji ba daɗi, dan me za a yi haka kawai? Nisa Allah ta'ala ya faɗi sufofin nasu tun kafin wannan aiko manzon sallallahu alaihi wasallam. Kace wato ruhama bainahum ko wato masu rahama ne tsakanin junansu, safat akhlaquhum, ɗabi'unsu da halayensu sun yi kyau ko safa ko sun yi fayau, sun yi kyau.
Na'am. Na'am.
Fil fatihi, a cikin suratul fatihi ko fi ayin, a cikin wasu ayoyi na Qur'ani daga Alqur'ani. An gane? Hum yu'thiruna akha salati alaihim, su suna fifita ma abocin sallah, dan uwan sallah, alaihimu akan sashin su.
Sashi yana fifita ma'abocin sallah, ma'ana duka kowa na fifita mai dan uwansa akan kansa. Shi da aka sala, dukkanin su aka ce aka sala ma'abocin sallah, dan uwan sallah, ma'ana dukan suna sallah a bayan manzon sallah, ko na fifita dan uwansa akan. An fahimta? Idan mutum cewa wa khalat qulubuhum min ash-shan'ani, sannan zukatansu sun duka sun khalat, sun wofanta min ash-shan'ani game da gaba da kiyayya. Lafiya lau suke zaune da junansu. An gane? Mun karanta nan? Na'am. Hum yu'thiruna akha salati alaihim fa khalat qulubuhum min ash-shan'ani fadkhulu bayna al-ahibbati kulfatun wasma hadaka Allah lil ihsani alla tasubban wahidan min sahabihi wa sababuhum sababun ila al-hirmani. Jama'a al-ilahu al-muslimina ala abi min ba'di mauti Muhammadin bi zamani aw hina mahtaru li khatbi azimatin wastabdalu min khawfihim bi amani. Wa idha arada Allah nasrata 'abdihi la ya'tarihi al-khizyu min insani. Nasara al-ilahu abi liyakhluf Ahmada man la yaqiqu lahu ala khidlani. Man habbani falyajtanib man sabbani ana ummuhu ya ma'shar al-ikhwani. Fi unqihi haqqul bunuwati lazimun in kana sana mahabbati war'ani. Wa idza muhibbi qad aladha bimubghidi qad aqani wal aqu fi nirani. Wa idza asarra bi fi'lihi muta'ammidan fakilahuma fil bughdi mustawiyan. Inni la tayyibatun khuliqtu li tayyibin qad taba hukmu at-tayyib ad-dayyan. Aka ce wa fadkhuluhum bainal ahibbati kulfatu, wato shigarsu bainal ahibbati tsakanin wato masoya, kulfatun wani abu ne wanda yake a wato akwai takalifi a kai, ma'ana umarni na Allah ta'ala idan wasu su shiga tsakanin junansu. An gane? Umarni na Allah ta'ala kuma suka cika shi suka zauna lafiya. Wasma hadaka Allahu lil ihsani, kai dai ka ji wato anin ya kai Allah ta'ala ya shirye ka, wato ka ji me lil ihsani, wato abin da yake kyautatawa ne a addini, ko kyautatawa ne a addini cewa me Allah ta subban wahidan min sahabi, kaka sake ka zagi ɗaya daga cikin sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa sababuhum, domin haƙiƙa zagin su sababun sababi ne ila hirbani zuwa ga haramta wa kai rahamar Allah, don to ka haramta kanka rahamar Allah ka sai ka ta zagin sahabbai. An fahimta? Domin wanda Allah ta'ala ya yarda da shi, ice shi nasa ne, ka zage shi, kaga man adali waliyan faqad azantu bil harb. An fahimta? Yawwa. Aka ce jama'ar ilahul muslimina ala abi, Allah ta'ala ya tattara musulmai duka ala abi ga babana, mana dukkanin sahabbai bayan wafatin musulman Allah ta'ala ya tara su duka suka yi mubaya ala abi ga mahaifina. Min ba'adi mauti Muhammadin bi zamani, bayan wafatin manzon sallama da wani bi zamanin qasirin da ya zo da siga ta kira bi zamanin qasir, ay bi zamani, ay bi zamanin qasir. Aw hina mahtaru, ko kuwa an yi haka ne lokacin da ihtaru suka samu rudewa li khatbi azimati, saboda bugun wani babban al'amari da ya bugi zukatansu, shine wafatin manzon sallama. Suka samu rudewa, suka shiga yanayi, Madina ta rude, ana ta kuka, an shiga yanayi ba a san halin da ake ciki ba. To sai Allah ta'ala yi musu wannan baiwar. An gane? Wastabdalu min khawfihim bi amani, wastabdalu suka samu dama suka canja a aminci min khawfihim daga tsoron su. Mana samun Abubakar sai zama to tsoron sai ya gushe, cewa in zo ma'aikin Allah baya nan ya addini zai kasance. Ana ganin Abubakar ne ya tsaya, aka ce to ai masha Allah, dama ai aminin sa ne, dama haka suke, daman kaza, kowa sai ya sallama in miƙa wuya. Wanda ma i zama to i samu zuhuri, i samu manto ake tunanin ko a zaɓuwa ne ko a zaɓuwa ne, ana ganin sa sai kuma kowa ya faɗaka, a aiko daman shi ya fi cancanta. An fahimta? In akwai wanda i zama to hankalinsa bai kai ba, an kamar sha'anin wannan zaɓe da ake tunani, wani ga wani mai quality hankalin kowa bai kai ba, wannan shi ya fi cancanta da kaba ana ba aiko shi ya fi, ashe da abin dushin mai yake mun sani ba. Shi ne sha'anin ƙwaƙwalwa. Amma wasu sai ganin cewa kamar wani munamuna wai ake a saƙifa, ba a gane matsayin Abubakar ma bai ma fito ba, ban sana a ce a'a ba haka lamarin yake ba irin wannan. Lokacin da ake cikin fagauniya na ayyana wa ya kamata, Sai zaman to sun shiga tunanin wani malami, amma ana bayani a to ai dama a can asali ma muke ma ba mu zaɓi wani ba. An fahimta? To wannan shine sha'ani na wannan. Wasabdalu min khawfihim bi aman. Aka ce wa idza arada Allah nusrata abdi, dama ai idan Allah ta'ala ya nufaci taimakon bawansa, la ya'tarihi al-khizyu min insani, wato ani la ya'tarihi al-khizyu, wato taɓewa ba ta taɓa samun sa ba min insani daga wani ɗan adam. Haka Allah ta'ala cika masa duka aka yi masa mubaya, duk mubaya'a sahabbai ta ciku a kansa, duka aka yi ba. Ha kuma mutum da aka masa wannan ya kuma taɓewa ta same shi, ai ba wannan magana. Aka ce nasarar ilahu abi, Allah ta'ala dai ya taimaki babana ya khulufa Ahmada, domin ya zamanto halifa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Man za ya iko lahu ala khizlani, to waye zai iya taɓa da shi bayan taimakon Allah da ya masa? Ba wanda ya isa, ba da zai zagi Abubakar kuma wannan zagi ba tasiri, ba da zai ce bai cancanta ba, wannan magana ta cewa bai cancanta ba ce masa tasiri, an riga an wuce an yi ko ma baka yi daba dai haka Allah yi ko. To man habbani, to dai ga wasu dokoki da mahaifiyarmu ne take faɗa wa game da sha'aninta, shi cewa man habbani, duk wanda iso ni, to falyarsa min man sabbani, to nisanci ya kyamaci wanda ya zama to yana zagi. An gane? Ana ummuhu, domin ni mahaifiyarsa ce, mahaifiyar wanda ya so ni ko, domin shi mumini ne ko, kuma ni mahaifiyarsa ce. Falyarsa ni man sabbani, ana ummuhu, ni ce mahaifiyarsa, ya ma'ashar ikhwani, ya ƴan uwa masu sauraro ko. Yau kada a koda sauka da doka a ga ya aka yi za a ce kawai ko ta ce wanda yake son ta yi kaurace, a ni ba su nisa nake masa, nake ga masa doka yi. Ana ummuhu ya ma'ashar ikhwani.
Uwa kuma ta isa da ɗanta.
Ya ta isa da ɗanta akan cewa ta sa masa doka ba. Yawwa, ka ƙara haɗuwa da wani, kaga in ka fita ƙara haɗuwa da ƴaƴan can gidan kaza kaza, na ji suna ashar, ka ƙara kaza ko za ta iya sa doka kuma a bi ko a ce to umma ba za a ƙara ba ko a yi haƙuri. To ana ummuhu ya ma'ashar ikhwani fi unuqihi haqqul bunuwati lazim, domin wato fi unuqihi ga wuyansa akwai haƙƙin ɗako da ya lazimci wuya, akwai haƙƙin cewa kai ɗa ne ita kuma haifiya ce ko, akwai haƙƙi na mai bunuwa, haƙƙin na cewa kai ɗa ne ita uwa ce, lazimin wanda ya lazimci wannan wuyan wannan ɗan, dole kuma ya sauke wannan nauyin. In kana sana muhabbatu wa ra'ani, in dai har ɗin da gaske ne ya kiyaye soyayya ta a matsayin na mahaifiyarsa, wa ra'ani kuma ya kiyaye mutunci, to ba zai haɗu da mai zagi na ba. Wa idza muhibbi, in dai kaga masoyina qad alazza bi mughbi, yana ma jin daɗi da me da maƙiyina, qad aqani, to ya saba mu yam uq a matsayin na mahaifiya gare shi. Inda kaga za ka yi ma fara'a ga wanda yake ƙina yake zagi na, to ai wannan ai uq ne, saba mahaifiya ne. Wani kuma uq yana cikin abin da yake matsala a ta ranar kiyama, ka saba mahaifiyarka. Mana ka zauna da wanda yake ƙina na Aisha, wanda ai saba iyaye ne, ko ka zauna da wanda yake zagin mahaifinka ne, wannan saba iyaye ne, ko maƙiyin mahaifinka ma asali ma ba ma zagin ba ne, ko wani abu ya faru a rayuwa, a'a asali kin ne ma asali, mana zagin ya samu asali daga kiyayya da gaba, to sai kuma kake daɗi shi kake tafa da shi, ai ba zai yiwu ba, ba imani kenan. Man habbani aka wa idza muhibbi qad aladda bi mughribi qad aqani, haqiqa ya mun uquq wal aqu finni na finni rani, kuma saba iyaye a wuta yake ko za a azaba a wuta kenan. Wa idza asaba bi fi'lihi muta'ammida, in kuma ya ci gaba bayan nasiha da nace irabu da shi, asarra bi fi'lihi, ya ci gaba da aika ta alaka da wannan mai zagin nawa muta'ammidan da gangan, fa to fa fakilahuma fil bughd mustawiyan, fakilahuma da mai zagin da shi din fil bughd mustawiyan, sun daidaita wajen kiyayya ta, domin dan me zai ci wani alaka da shi inda yana sona, to lalle kawai shi ma kina yake, sai ya ci wani alaka da shi.
San maƙiyinka ai ba san ka ake.
Shine sai fakila kuma fil bughdi mustawiya, inda ya sai wada alaka da shi to shi ma kina yake. Inni la tayyibatun, haqiqa ni la tayyibatun, Ni mai tsarki ce, khuliqtu li tayyibin, da Allah ta'ala ya halicce ni li tayyibin ko ma'aikin Allah ga mai tsarki, ni mai tsarki ce aka Allah ya halicce ni. An fa halicce ta ne domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, don ba ta auri kowa ba sai shi, kafin auren da bayan auren. Kaga Allah ta'ala ya halicce ta ne domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Khuliqtu li tayyibin attaba hukmu at-tayyib ad-dayyani, haqiqa wato hukuncin at-tayyib ko inna Allah tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Attaba hukmu at-tayyib ad-dayyani ko Allah ta'ala wanda ake wato ainihin ad-dayyan ko attaba hukmu, wato hukuncinsa yayi daɗi. A ce ni ɗin nan Allah ta'ala ya halicce ni domin annabinsa shi kadai, an ai hukunci yayi daɗi, ni ma dalla ne, an yi abin alfahari, abin farin ciki ne a gare a ce ni Allah ya halicce ni saboda annabi shi kadai. Ai attaba saboda sauran mata yan me duk sun yi aure ko kafin aurensa, amma ni haka haka Allah ya min wannan falala. An fahimta?
Wannan dayyan daga dini ne.
Yau dayyan ba wanda ake wato ainihin addini gare shi, kuma wanda yake mai hisabi, mai ba da sakamako game da maliki yawmiddin ko addayyan.
Na'am.
Yau wancan aka ce wannan yake suna al-malikud dayyan ko wancan nasu al-malikud dayyan.
Eh,
An fahimta? Yau na babu dama ne da ba lokacin da za a tsawaita da sharhi, muna ta gaggawa mu ga mun kammala ko. Aka ce mahama ta'ib fi niswatin min khaslatin wa nisa'u ahmada atyabun niswani wa inni la ummul mu'minina faman aba qad dhamma hukmullahi bil udwani man kana yunkiru inda qalbi Muhammadin hubbi fa sawfa yabu'u bil khusrani. Allah habbabani liqalbi nabiyhi al aqlu yuthbitu dhaka wal wahyani. Allah arshadani li'ilmi Muhammadin wa ila siratal mustaqim hadani.
Mm.
Wallahu yukrimu man arada karamati wa yajilluni umman bighairi tawani wa yudhillu rabbi mughdi wa mu'anidi wa yuhinu rabbi man arada hawani. Daga matsaya akan baitin ɗari ko da so sai mu dora. Kace ma ta fi niswatin min khaslatin, duk lokacin da idan manto ce aka samu wato taɗib min khaslatin, wata khasla, wata ɗabi'a ko wata ta'ada taɗib ta yi daɗi fi niswatin wa game da waɗansu mata, a ce halayen ga wasu halaye na wasu mata masu kyau. Duk lokacin da aka samu haka to ka sani fa wani sawa Ahmada, matayen Ahmadu ko sallallahu alaihi wasallam, atyabun niswan, su ne mafi kyawun mai wato abin da aka ambata, an gane ga su wannan matan, ma'ana su ne mafi cancanta a ce ga halaye na gari nasu.
Na'am.
Wani sawu Ahmada atyabun niswan, su ne mafi daɗin halaye, su ne mafi kyan halaye, an gane? Yawa inni da ummul mu'minin, haƙiƙa ni ummul mu'minin ce. Faman abadu, wanda yake haka, qad zamma hukumullah, to haƙiƙa ya zargi hukuncin Allah ne ko bil udwani, cewa hukuncin Allah ya wuce gona da iri, har matsayin ta ya kai ta da ummul mu'minin.
Mm.
Duk wanda yake haka to yana zargin Allah ne cewa hukuncin nasa ba daidai ba ne ko. Sannan kuma kaga a sai mu gan shi ko wanda zai faɗa haka. Man kana yunkiru inda qalbi Muhammadin, an shiga wata magana.
Mm.
Kace man kana yunkiru inda qalbi Muhammadin, duk wanda yake inkarin cewa wato ainihin a zuciyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa yana inkarin cewa ba babu hubbi soyayya ta, cewa makin Allah ma kina yake, fa sawfa yabu'u bil khusran, to hakika da sanin zai dawo da asara da tabewa, don makin Allah yana sona sai ƙarya ya ce ai ba ma san ta yake ba, to wannan asara ce duniya da lahira za ta tar da shi ko.
Mm.
Aka ce Allahu habbabani, Allah ta'ala ya soyatar da ni bi qalbi Muhammadi, ga zuciyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wani qalbi nabiyyi ko ga zuciyar annabinsa.
Mm.
Al-aqal yuthbitu zaka, hankali ma ai da tabbatar ma da haka ko ba nasi, ai hankalin ma a fahimta ko. Wal wahayani, wahayi ma guda biyu sun tabbatar da haka. Qur'ani yadda dinga sauka akan falalarta da tsare ta yana tabbatar da annabi yana son ta ko. Wal wahayani shine da hadisi mai hadisai ga sunan da yawa ko.
No. Mm.
Yake ta Allahu arshadani, Allah ta'ala ya shirtar da ni da ilimin Muhammadin zuwa ga na samu ilimin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai na zama tuna fi matan ilimi ko duniya ake zuwa fatawa, duniya ake zuwa tafsiri, fiqh, lugha, abubuwa da yawa ana karatu a gurina. Ina da almajirai da yawa ko shine Allah arshadani li ilmi Muhammad wa ila siratal mustaqim hadani. Kuma Allah ta'ala ya hadani, ya shirtar da ni zuwa ga tafarki madaidaici. An fahimta? Yawa. Sai ta wallahu yukrimu man arada karamati. Allah ta'ala wato yana girmama ko yana karrama duk wanda ya nufaci girmama ni. Allah ta'ala zai girmama shi. Wa yuzulluni, kuma wato wannan mutumin da yake kaddara ni umman a matsayin mahaifiya gare shi bigare tawani, ba tare da ja da baya ba, ba tare da sanyi ba, yana a tawani ko ja da baya ko da sanyin kafa. Allah ta'ala mai shi ma zai girmama shi, zai ainihin kaddara shi subhanahu wataala. Sai suke cewa wa yudhillu rabbi, kuma Allah ta'ala zai kaskantar da wa mubghidi, maƙiyina, wa mu'anidi, mai gaba da ni. An gane? Wa yuhinu rabbi, kuma Allah ta'ala zai wulaƙanta man arada hawa, duk wanda ya buƙaci wulaƙanta ni, Allah ta'ala zai wulaƙanta shi. An fahimta? Yau. To da haka wannan matsalar ma ta ƙare akan baiti na 100 din. Muka zo Allah da gobe ko sai mu fara, tunda yanzu lokaci ya kawo ya ƙare ko. Allah da muna sa rai zuwa gobe din za mu gama. Sa gashi sati ɗaya daura ta kama sati 2 ko kwana 6 ko. Allah ta'ala ya samu dace. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.